نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين. نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da zarafi na sake kasancewa a wannan fili namu na Mata na Gari. Kamar yadda muka sani, wannan shiri yana tattaunawa ne akan 'yanci da kuma ɗiyauci da addinin musulunci ya ba wa 'ya mace, wanda babu wani addini, babu wani ainihin wata al'umma da ta ba wa 'ya mace irin wannan. Da haka muke tattaunawa don mu gane bambanci tsakanin ainihin addinin musulunci da sauran addinai dangane da abin da ya shafi 'ya mace. Sannan kuma mukan ɗauki wasu daga cikin mata da suka yi gwagwarmaya ko kuma suka zanto za su zanto mana madubai da ya mace za ta iya amfani da su wurin haska rayuwarta ta addinin musulunci da su. Da haka muke gayyato Malam Ahmad Atik, wanda shine bakon shirin namu. To yau ma insha Allahu Malam yana tare da mu a wannan zaure namu. Malam, barka ka dai da zuwa wannan zaure namu na Mata na Gari.
Barka dai Malam Usman da masu kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A masu kallon mu, idan za ku iya tunawa a shirin da ya gabata, bayan mun yi doguwar tafiya akan yanayin yadda al'ummai da addinai suka ɗauki mata ko kuma yadda mace take a idanun wasu addinai da kuma wasu al'ummai a baya, mun fara ɗaukan bayani akan yadda kuma addinin musulunci ya zo ya canja irin wancan kallo da ake ma mace, wanda ya zo mata da wasu haƙoƙi waɗanda waɗancan addinai da waɗancan al'ummai suka tauye mata shi, wanda malam ya fara mana bayani akan wannan matashiya, lokaci bai kai mu ƙarasa ba, muka tsaya akan gaba wanda yau insha Allahu za mu ɗora akan inda muka tsaya. Sai ku biyo mu a cikin wannan shirin namu. A malam, kamar yadda muka ji ainihin cewa shirinmu na ƙarshe da muka ɗauka mun fara bayani ne, ko ka fara mana matashiya da bayani akan a mace a addinin musulunci, ta yadda ka mana bayanin yanayin yadda addinin musulunci ya daidaita tsakanin mace da namiji, sawa'un a babin ibada ne ko kuma a babin gado ne da sauransu. To a ainihin karatunmu dai mun ɗauko shi haka, lokaci bai kai mana ba. Yau insha Allahu za mu ɗora malam a inda muka tsaya. Kamar yadda inda muka tsaya zan iya tunawa, mun tsaya ne a lokacin da kake mana bayani akan abin da ya shafi yanayin yadda addinin musulunci ya zo ya sanya mace takan yi gado, wanda a da addinan baya da al'umman baya gaba ɗaya mace ma ita ce wacce ake kayan gadon ita ake gada, ba ma magana ita ta yi gado ba.
Kayan gado. Na'am.
Ina ganin malam a kan wannan gabar za mu ɗora insha Allah.
Na'am, gaskiya ne.
Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka ina jaddada maraba da masu kallo da sauraron mu a cikin wannan shiri mai taken Mata na Gari. Kamar yadda ka gabatar Malam Usman, tabbas mun ɗauko bayani akan irin yadda addinin musulunci ya kawo canji a rayuwar 'ya mace saɓanin irin rayuwar da ta kasance a cikinta a tsawon tarihin al'ummu da addinai. Mun ji irin yadda mace ta rayu cikin hali na ƙunci da takura da muzantawa da cizgunawa da rashin mutuntawa da kimantawa.
Sosai. Sosai. Rashin ganin ƙimanta. Sosai.
Addinin musulunci ya zo ya 'yanta ta, Ya mai da ita mutum, saɓanin yadda da ake mata kallon ma ba ma cikakkiyar mutum bace mai hankali wadda ya kamata a yi mu'amala da ita mu'amala ta mutane masu hankali.
Sosai. Sosai.
Tun kafin mace ta zo duniya, addinin musulunci ya karrama ta, ya bayyana cewa ita kyauta ce daga Allah subhanahu wata'ala, baiwa ce daga wurin shi yake ma iyayenta, kamar yadda muka ji a faɗin Allah subhanahu wata'ala: lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha.
Sosai.
Sai Allah ta'ala ya fara ambatan 'ya'ya mata a matsayin baiwa ga iyaye, sannan ya ambaci 'ya'ya maza ya ce wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima.
‘Ya'ya mata. Sosai.
To haka addinin musulunci ta kowane ɓangare na rayuwar 'ya mace ya gatanta ta, ya mutunta ta.
Na'am.
Daga cikin ɓangarorin da ya kamata mu kalla shine ɓangaren abin da ya shafi haƙƙi na zamantakewar aure.
Mhm.
Addinin musulunci ya daidaita mata da miji wurin a ba wa kowa haƙƙin shi a rayuwa ta zamantakewar aure.
Na'am.
Shi sa Allah subhanahu ta'ala da ya tashi bayanin haƙƙi na zamantakewar aure sai ya ce da mu: walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja.
Alaihin bil ma'ruf. Mm. Daraja.
Lallai su mata suna da kwatankwacin haƙƙin da yake kansu, ma'ana su ma sun cancanci a ba su haƙƙi na wato kulawa da su da kuma ainihin ɗawainiya da su da mutunta su da karrama su kamar
Mm. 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 Ma'ana kamar yadda su mazajen suna da wasu haƙƙoƙi da ya rataya akan matan, to haka su ma mazan suna da wasu haƙƙi a
akan su matan. Ƙwarai da gaske, haka su ma matan suna da haƙƙi da suka rataya akan mazajensu.
Na'am.
Da haka alaƙa tsakanin mata da miji alaƙa ce ta wato mutunta juna, abinda ake cewa da turanci wato mutual respect kenan.
Na'am. Mm. Na'am.
A mutunta kowane ɓangare ya mutunta ɗan uwan shi.
Na'am.
Duk da Allah ta'ala ya fifita namiji, ya ba shi abinda wato Allah ta'ala ya kira shi da alqiwama, ma'ana ya ba shi jagorancin gida, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, kamar yadda kuma a wannan aya da ta gabata ya ce walil rijali alaihinna daraja.
Mm. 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 Qawwamuna 'ala an-nisa. Mm. Darajatun. Mm.
To wannan darajar da wannan fifikon da Allah ta'ala ya ba namiji baya nufin cewa kuma ya wulaƙanta matar shi ko ya tozarta ta.
Sosai kuwa.
Kamar yadda namiji yake jin cewa misali haƙƙin mace ne, haƙƙin shi ne akan mace ta mutunta shi, ta mutunta ƴan uwan shi, ta mutunta iyayen shi, to ita ma haƙƙin ta ne akan shi ya mutunta ta, ya mutunta ƴan uwanta, ya mutunta iyayenta.
Mm. Mm. Sosai.
Duk wani abu da bai kamata ya yi ba na rashin kyautawa, bai kamata ta mai ba na rashin kyautawa, to shi ma bai kamata ya mata ba.
Sosai kuwa. Mm. Ya mata ba sosai.
Haka duk wani abu da ya kamata na kyautatawa da ya kamata ta mishi, to shi ma ya kamata ya mata.
Mm. Ya mata.
Shi yasa ƙarƙashin wannan aya sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance yakan ci kwalliya ya zauna a gidan shi ya ado.
Mm. Amin.
Idan aka tambaye shi wani wuri zaka je, sai ce to ai Allah ta'ala ya ce wa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf.
Eh. Mm.
Da haka ƙwarai da gaske, kamar yadda mai gida yake so matar shi ta mishi ado, ta yi kwalliya, to haka ita ma tana da wannan haƙƙin akan shi.
Ma'ana yadda yake so ta yi kwalliya ya kalla. Mm. Ya yi kwalliya.
Ba daidai ba ne abin da wasu mazajen suke, Malam Usman, zaka samu kwata-kwata ba a ganin adon shi sai in zai fita zai shiga jama'a.
Mm. Da yawa ma kuwa. Sai in zai fita sosai kuwa.
In yana cikin gida yana da wata jallabiya da ta yi sufurin, wata jallabiya da gajeren wando, jallabiyar ta yi sufurin.
Da gajeren wando. Shine abin. Subhanallah.
Ka san ai kaya yadda suke sufurin saboda tsabar rashin guga duk ta tattare.
Subhanallah. Ba a ma goge ta, eh, ba a goge ta. Sosai.
Kullum da ita yake zaune a cikin gida ko da rigar bacci.
Allah ya sauƙaƙa. Mm.
A wannan yanayi matar shi take ganin shi kullum. Ko wanka wani ba zai yi ba sai lokacin da zai fita.
Sosai.
To kaga wannan kuskure ne mai girma.
Subhanallah.
Kamar yadda yake so a ce matar shi ta riƙa mai ado saboda ya ji daɗin zama da ita, to shi ma yana da kyau ya riƙa tsaftace jikin shi, ko da bai ado irin na fita ba misali, ya dai shiga wacce take mai kyau yadda matar shi in ta gan shi a wannan yanayin za ta ji daɗi.
Sosai. Mm. Mm. Ya yi mata ado. Mm. Mm. Sosai kuwa.
Haka dai duk wani dangi na kyautatawa, ba sai mun yi dogon bayani ba, ya kamata a ce a kowane ɓangare suna kula da wannan ainihin haƙƙi.
Na'am. Yana yi junansu, na'am. Na'am.
Haka Allah ta'ala ya wasici zuwa ga maza ga cewa su riƙa mu'amala da mata mu'amala ta kyautata. Wannan wata ƙa'ida ce gamammiya Allah ta'ala ya ba mu. Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira.
Allah sarki. Bil ma'ruf sosai kuwa. Mm. Wa yaj'al Allahu fihi khairan kathiran. Sahih.
Ka'ida ita ce ku mu'amalanci mata mu'amala ta kyautatawa.
Mm.
Idan kuka ƙi su, ya zama mutum baya ƙaunar mace, baya son zama da ita, to ba a zaman dole a aure.
Mm. Mm.
Ba daidai ba ne mutum ya riƙe mace ya riƙa cutar da ita, yana baƙanta mata rai kullum.
Sosai kuwa.
Shi yasa addinin musulunci ya shar'anta saki, amma sakin nan ya zama shine mataki na ƙarshe.
Mm. Na ƙarshe, eh.
In wani saɓani aka samu, a yi ƙoƙarin daidaita juna, a yi ƙoƙarin fahimtar juna.
Mm.
Amma idan ya gagara, maimakon a ci gaba da zama mutum ya riƙe mace yana cutar da ita, To ya fi mata sauƙi, ya sauwaƙe mata ta samu wani mijin da za su zauna tare, tasu za ta zo ɗaya, za su fahimci juna.
Sosai. Mm. Da za su zauna tare su fahimci junansu, eh. Mm.
Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko dai ka riƙe ta tare da kyautatawa ko kuma ka sake ta tare da kyautatawa.
Au tasrihun bi ihsan. Mm.
Ya zama ka sake ta cikin karramawa da mutunci ba tare da wulakanci ba da tozartawa.
Mm. Sosai.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mumini da cewa baya ƙin mumina.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yace la yafraku mu'minun mu'mina fa in kariha minha khuluqan radiya minha akhar.
Mm. Sosai.
Mumini baya tsanar ƴar uwar shi mumina, matar shi mumina da yake zaune da ita mutuniyar kirki.
Gaba ɗaya. Mm.
Mumini cikakken mumini baya tsanan matar shi kwata-kwata, a ce baya ganin wani alkhairinta.
Mm.
Manzo Allah ya ce in kariha minha khuluqan radiya minha akhar.
Mm.
Idan tana da wasu halaye marasa kyau da baya so, da ba sa burge shi, to dole zai zama tana da wasu kyawawan halaye kuma da suke burge shi.
Sosai kuwa. Mm. Mm.
Kuma dama duk ɗan adam tare yake, bai cika goma ba.
Sosai kuwa. Har shi namijin ma shi ma in za a mashi wannan ƙiyasin.
Shi kanshi, shi ma a karan kanshi, shi ma dole in shi ma za a ɗora shi a faifai a sa shi a mizani, za ka samu cewa yana da wasu halayen da ba ta so, amma haka take haƙuri da shi.
Sosai kuwa. Mm. Sosai, sosai, duk haƙuri ake da juna.
To kamar yadda take haƙuri da shi akan waɗannan halayen nashi da ba ta so, to shi ma haka ya kamata ya haƙuri da ita akan waɗannan halayen nata da baya so.
Mm. Ya yi haƙuri da ita.
Sai dai kawai kowane ɗaya daga cikinsu ya ƙoƙarin zama wato mai kyautatawa a koda yaushe.
Sosai. Sosai.
Saddidu wa qaribu, a riƙa samun daidaito da ƙoƙarin kyautatawa ya zama shine furin jaya, ba wai rashin kyautatawa ba.
Mm. Mm. Wanda zai iya rufe wancan giɓin da aka samu na rashin wannan
Yawwa, to wannan shine, kaga wannan abin da ya shafi ɓangaren zamantakewa kenan.
zamantakewa. Na'am. Mm.
Haka idan muka kalli a mace da alaƙarta da namiji a ɓangarori daban-daban.
Na'am.
Misali na mun kalli mace a matsayin mata, mun ji irin yadda a ya kamata zamantakewa ta kasance a cikin addini.
Mata, zamantakewa zai za a yi a gida. Mm. Na'am.
Haka to in muka kalli mace a matsayinta na uwa, wanda shine ma farkon abin da ya kamata a ce ya fara zuwa, tunda ɗan adam kafin ya san kowace mace a duniya, uwar shi ita ce farkon wanda yake fara sani.
Na'am. Sosai. Wacce ya fara sani.
To da haka addinin musulunci ya umarce mu da kyautata wa uwa da yi mata biyayya.
Sosai kuwa.
Addinin musulunci ya umarce mu da yi ma iyaye biyayya gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
So amma ita uwa, Allah ta'ala ya bata wani wato haƙƙi, ya bata wata daraja ta musamman.
Mm. Mm.
Saboda me? Saboda irin wahalar da ta sha wurin ɗawainiyar ɗa tun yana cikin ta har ya zo duniya, har ya girma ya zama mutum, ita ce take ɗawainiya da shi.
Sosai. Ɗan nata. Mm.
Shi yasa za mu ga cewa a wurare da dama a cikin Alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna jan hankalinmu zuwa ga kyautata ma iyaye, musamman kuma uwa.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma a wurare da dama zaka ji yana wasainal insana biwalidayhi ihsana, wasainal insana biwalidayhi husna, ko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana.
Bi walidai. Eh. Husna. Sai ka ji an ɗora da la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mm.
A wasu wuraren zaka ji aka ce wasainal insana biwalidayhi ihsana, sai a ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha.
Mm. Kurhan wa wada'tu kurhan. Aywa.
Wasainal insana biwalidayhi
Husna.
husnan, ko hamalatu ummuhu, wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain.
Mm. Wahnan. Wahnan ala wahnan. Mm. Sosai.
Allah ta'ala sai yake tuna ma ɗan adam irin wahala da uwar shi ta yi da shi tun daga lokacin da ta ɗauki cikin shi. Haka za ta wato ɗau watanni cikin wannan yanayi na laulayi da cututtuka da rauni na jiki da sauransu.
Sosai. Mm.
Haka za ta yi ta haƙuri har ta haife shi. Ɗawainiyar nan ba za ta tsaya a nan ba, haka za ta ci gaba da ɗawainiya da shi, ta shayar da shi. Bayan an yaye shi dai, ita ce za ta ci gaba da kulawa da shi, cin shi da shan shi da tsaftar shi da komai nashi yana kanta ne.
Sosai. Duk sosai kuwa. Duk ita ce sosai, ba wani wannan.
To don haka shi yasa ta cancanci irin wannan girmamawa da kyautatawa. Shi yasa wani sahabi ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi, ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: man ahaqqun nasi bi husni sahabati?
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce: ya Rasulullah, waye daga cikin mutane fi cancanta in yi wato in kyautata zamantakewa na da alaƙata da mu'amalata da shi?
Mm. Alaƙa ta da shi. Mm.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: ummak. Ya ce mahaifiyarka ita ce wadda tafi kowa cancantan wannan kyautatawa.
Mm.
Ya ce thumma man?
Na'am.
Sai wa kuma ya Rasulullah? Ya ce ummak.
Mm.
Ya sake cewa sai wa kuma ya Rasulullah? A karo na uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ummak.
Mm. So uku.
So uku. Sai a na huɗu ne ya ce thumma abak.
Na'am.
Wannan duk yana nuna mana irin yadda a addinin musulunci wato ya gatanta uwa, kuma ya yi kira zuwa ga kyautata mata da yi mata biyayya saboda irin wato wahala da ta sha da ɗan da ta haifa.
Masha Allah. Mm. Girmama. Mm. Sosai. Sosai.
Baya ga wannan, idan mace tana halin kasancewa 'ya, addinin musulunci ya karantar da mu zuwa ga kyautata wa 'ya'ya mata. Bal ya sanya hakan ma wani sababi ne na samun tsira Daga wutar jahannama.
Sosai. Mm. Sosai kuwa.
Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah yake cewa duk wanda yake da 'ya'ya mata guda biyu, man kanat lahu jariyatani, duk wanda yake da 'ya'ya mata guda biyu sai yayi ɗawainiya da su, yayi hidima da su, yayi musu tarbiyya har ya aurar da su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan 'ya'ya nashi za su zama hijabi a gare shi daga wutar jahannama ran tashi alkiyama.
Mm. Mm. Wurin tarbiyyantar da su. Mm. To kaga ka duba 'ya mace ta yi sanadiyyar a ce mutum daga wutar jahannama.
Ya mace za ta zama shamaki daga wutar jahannama. To kaga ashe haihuwar ya mace, Malam Usman, ƙwarai da gaske wani alkhairi ne ta zaka ce ta wannan ɓangaren ya mace ma ta fi ɗa namiji kenan.
Kaga wata falala da ɗa namiji bai samu ba. Eh, sosai kuwa. Mm. Sosai kuwa, sosai.
Kuma Malam Usman, in ka kalla 'ya'ya mata a bisa abin da waƙi yake shaidawa, zaka samu 'ya'ya mata sau da yawa sun fito saya ma iyayensu sama da 'ya'ya maza.
Mm. Mm. Sosai kuwa, sosai kuwa. A baka ji Hausan wasu Hausawa da suke ce ba, da in haifi gwamna gwamma in haifi matar gwamna.
Gwaran in haifi matar gwamna.
Eh.
To ka gani ko? Saboda zaka samu 'ya mace duk inda aure ya kai ta, zaka samu ba ta mantawa da iyayenta.
Mm. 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 Sosai. Ai suna cewa wai namiji ɗan waje ne.
Duk inda take haka za ta taso, ƙwarai da gaske haka za ta taso ta zo, kullum hankalinta yana kan wannan uwar tata.
Mm. Sosai kuwa, sosai, sosai.
Za ka samu idan uwar tata ma ta kai wani Munzali misali na shekaru, ƙarfinta ya yi baya, za ka samu in a gari take kusa da ita, wata za ka ga abinci take dafowa ta zo ta kawo ma mahaifiyar.
Mm. Sosai kuwa, sosai. A ni akwai waɗanda nake gani.
Shi ko namiji sai dai ya siyo abincin ɗanye ya zo ya ajiye mata buhunhuna, ko in an yi sa'a shi ya nemo wanda za su riƙa aiki suna dafa mata wannan abinci.
Shi kenan, sosai kuwa. Mai mata aikin.
Amma ya mace in ta tashi ta fi sha'awar ta dafo abincin ta zo ta kawo ta zuba mata ta bata ta ci.
Sosai, sosai. Dafowa za ta yi. Mm. Kuma ka ga wannan wanda ake dafowa a wannan ya fi soyuwa, ta fi jin daɗi ta ce wannan
Ƙwarai da gaske, sosai kuwa. Ai wata karramawa ce ai ta musamman wannan, Malam Usman.
sosai kuwa, sosai kuwa, sosai.
To kaga haka a hadisai da yawa za mu ga manzon Allah sallam yana karantar da mu zuwa ga kyautata wa 'ya'ya mata da nuna cewa kuma haƙuri akan tarbiyyarsu da kula da su wani sanadi ne na samun rahama a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sosai. Wa ta'ala. Na'am.
Haka a lokacin da mace take 'yar uwa, nan ma addinin musulunci ya karantar da mu shi ma zuwa ga kyautatawa 'yan uwa mata saboda hali da suke ciki na wato na irin yanayi na rauni.
Mm. Mm. Sosai. Mm.
Mace umuman a rayuwarta tana buƙatar namiji da zai tsaya ya zama mata bango a rayuwarta.
Sosai, sosai.
So don haka yana da kyau idan mutum yana da 'yan uwa mata ya riƙa ƙoƙarin a kyautata musu da ƙoƙarin sadar da zumuncinsu.
Mm. Mm. Sosai. Mm.
Kuma hatta ta ɓangaren zumunci, Malam Usman, za ga in dai duk mutumin da yake da 'yan uwa mata zai shaida maka cewa 'yan uwa mata sun fi 'yan uwa maza zumunci.
Sosai. Sosai kuwa malam.
Dan kafin ɗan uwanka namiji ya neme ka so ɗaya, 'yar uwarka mace ta neme ka so uku.
Mm. A to ai ni zan baka misali malam, misali yanzu ni misali mazaunin garin Jos ne. 'Yan uwa ai ni haifaffen Jos ne, 'yan uwana dukkansu suna Jos amma haliyan ina zaune a Taraba.
Na'am.
To idan da wani abu ne zai faru da ni misali na haihuwa ko kuma wani abu a gidana, za ka samu mata su suka fi zuwa su zo, su taso tun daga Jos su zo nan gurin, wanda za ka samu namiji bai taɓa wannan ba sai dai a kira a waya kaza kaza shikenan a wannan.
Ƙwarai da gaske za su tashi tun daga Jos ɗin su je can. To ka gani. Ƙwarai da gaske, sosai kuwa. Ƙwarai da gaske.
Lallai dai mata gaskiya abin da ya shafi sada zumunci mata sun fi maza wannan. Ku yi haƙuri maza masu kallon mu, amma wannan waƙi'i ne wanda haka yake faruwa.
Sosai kuwa. So saboda wannan dalili a addinin musulunci ya ja hankalinmu akan kyautata mu waɗannan 'yan uwa namu mata saboda wato ƙarfafar su, kuma mu zame musu bango, mu zame musu abin jingina a duk lokacin da suka buƙaci wani a taimakonmu.
Mm. Na'am. Mm. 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 Sosai, sosai.
Haka hatta a lokacin da mace ma ba ta da wata alaƙa da kai, za ka samu addinin musulunci ya karantar da mu zuwa ga kyautata wa mata, musamman waɗanda suke cikin wani irin yanayi na buƙatuwa, kamar misali matayen da suke mazajensu sun mutu da zawarawa.
Mm. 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 Sosai.
Ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallam yake cewa as-sa'i ala al-armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah wa kal qa'im alladhi la yaftur.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Fi sabilillah. Mm.
Manzo sallallahu yake cewa mutumin da yake sa'ayi wurin biya ma macen da take wato mijinta ya rasu ya batta buƙata, wurin taimaka mata da kuma taimakawa miskini, manzo sallallahu ya ce wannan mutum tamkar mutumin da ya fita jihadi ne don ɗaukaka karmar Allah, ko kuma tamkar mutumin da yake tsayuwar dare baya gajiyawa.
Mm. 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 Ma'ana ya to kaga ma'ana taimakawa ire-iren waɗannan mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muƙarana shi, ya kwatanta shi da jihadi ko kuma ƙiyamun laili, sallan dare.
Ƙwarai da gaske, da jihadi. To kaga jihadi ba ƙaramin al'amari ba ne. Duk aikin da za a kwatanta shi wurin lada da jihadi, kai ka san ba ƙaramin aiki ba ne.
Sosai kuwa, sosai, sosai. Da to ba ƙaramin aiki ba ne ne sosai, sosai.
Shi yasa da wannan ne muke jan hankalin 'yan uwa musulmi da su riƙa ƙoƙarin bibiyar irin waɗannan mataye da mazajensu suka rasu suka bar su.
Mm. Mm. Mm.
Galibi za ka samu suna cikin hali Na wato buƙata na abin a tausaya musu.
Mm.
To amma za ka samu su da yawan lokaci akan manta da irin waɗannan mata a gafala daga ainihin wato taimaka musu da kuma biya musu buƙatunsu na yau da kullum.
Mm. Kuma malam, ba ban katse ka ba, idan ka lura da yawancin irin masu fitowa a yanzu suna kiran rajin haƙƙin mata, rajin haƙƙin mata. Idan da za su nuna maka wace mata ce misali aka tauye haƙƙinta, za su dinga neman irin waɗannan ne misali waɗanda ƙila suna cikin wata damuwa na ƙila rashin miji kuma babu wanda ya tsaya yake taimake su, sai a riƙa nuna maka irin waɗannan, irin waɗannan.
Gaskiya ne, yake taimakon su ƙwarai da gaske.
To,
So kaga idan aka bar irin waɗannan mata ba a taimaka musu, to kaga an taimaki waɗancan shaiɗanun a kansu su samu dama wurin jan hankalinsu da ribatarsu.
to wa'incan ɗin yawwa za su ja su. Sosai kuwa, sosai kuwa.
To Allah ta'ala ya kiyashe mu.
Amin, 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 amin. Malam, Allah ya saka da alkhairi da ainihin wannan bayani da ka mana dangane da abin da ya shafi.
So haka, amin amin Malam Usman. So mm,
Ban sani ba ko akwai wata gaba da malam zai iya ƙara mana dangane da abin da ya shafi ainihin haƙƙin mace da addinin musulunci ya sake fito da shi a wata gaba, don na ga ka mana bayani kasancewarta ya mace, kasancewarta uwa, kasancewarta 'yar uwa, kasancewarta ainihin ababin gado, kasancewarta ma dai tun tana jaririya a lokacin da za ta haife ta, ga kuma kasancewarta ta zanto wata shamaki ne ga iyayenta.
mm, mm, mm.
Na'am malam, kamar yadda muka ce sauran akwai wasu gaɓoɓi ne da malam zai iya ƙara mana dangane da abin da ya shafi ainihin abin da yake nuna yadda musulunci ya ɗaukaka ya mace, ya girmama ya mace, bayan waɗanda ka ambata mana.
Na'am, to a gurguje Malam Usman, in muka kalla shari'ar musulunci za mu ga cewa akwai wasu shari'o'i da addinin musulunci, ko in ce wasu hukunce-hukunce da addinin musulunci ya zo da su, waɗanda dukkansu in muka kalle su za mu ga maslaha ne ga 'ya mace, kuma dokoki ne waɗanda suke kiyaye wa 'ya mace haƙƙinta.
Mm. Mm.
Misali, addinin musulunci ya shar'anta saki a aure, saɓanin wasu addinai kamar addinin Nasara da suka haramta saki ma gabaki ɗaya.
Mm. Mm.
To amma addinin musulunci saboda ya san cewa a yanayin zamantakewa ta aure akwai wani lokaci da dole buƙatuwa za ta iya kaiwa ga ba an rasa mafita, dole sai dai a rabu.
Sosai. Mm. Mm. Sai an rabu. Mm.
To addinin musulunci sai ya tsara yadda sakin ya kamata ya zama, saɓanin yadda a jahiliya mace mijinta zai ta sakinta ba adadi kamar yadda muka yi bayani.
Mm. Sosai. Mm. Ba iyaka. Mm, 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 mm.
Addinin musulunci da ya zo sai ce a'a, saki guda uku ne kawai.
Mm.
At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
Mm. Aw tasrihun bi ihsan. Mm.
Na ukun shine idan aka yi babu dawowa.
Shikenan an tafi an rabu, eh.
Ma'ana a nan Allah ta'ala yana magana ne akan saki wanda yake akwai kome a cikin shi, shine saki biyu.
Mm. Mm.
Idan aka tsallaka zuwa na uku shikenan babu kome a ciki.
Ba komai a ciki na.
Kaga addinin musulunci ya shar'anta, ya ƙayyade adadin saki, saɓanin yadda yake a jahiliya.
Mm. Sosai.
Kuma sakin nan akwai dokoki da yawa da addinin musulunci ya rattaba a kai.
Mm.
In aka yi saki an shar'anta yin idda ta yadda mace bayan an sake ta, musamman in saki ne na kome, aka ce kada ta fita daga gidanta.
Mm. Sosai. Sosai.
Allah ta'ala ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina.
Ma'ana haƙƙinsu har yanzu yana rataye a kan miji suna sosai.
Wannan cewan da aka yi su zauna a gidajensu bayan an sake su, Allah ta'ala ya ce la'alla la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra.
Mm.
La'alla cikin waɗannan kwanakin da macen take zaune a gidanta bayan sakin nan ya auku, la'alla su dawo su daidaita, kuma su da yawa ya sha faruwa.
Mm. Sosai.
Saɓanin idan ya kore ta daga gidan ya wulaƙanta ta, wannan sai ya ƙara tunzura ta, ta ji ba ta sha'awar sake ci gaba da zama da shi.
Mm. Eh, ta ji ba ta ma buƙatar dawowa. Mm. Mm.
Wannan abin da ya shafi saki ne. Haka abin da ya shafi a hul'i, addinin musulunci ya shar'anta hul'i, shine wato fansa, mace ta fanshi kanta daga wurin miji a lokacin da zaman ya zama baya daɗi, tana cutuwa.
Mm. Na'am. Mm. Ta fanshi kanta. Mm. Mm. Mm.
Addinin musulunci ya haramta ma mace ta nemi saki kai tsaye ba tare da wani dalili ko wani cutarwa ba.
Mm. Lafiya ƙalau ana zamai lafiya. Mm.
Balma manzo Allah sallallahu ya yi gargaɗi mai tsanani akan macen da take neman saki ba tare da wani dalili ba.
Sosai.
Manzo Allah ya ce ba za ta ji ƙanshin aljanna ba irin wannan mace. Allah ta'ala ya kiyashe mu.
Allah ya kiyashe mu.
To amma idan ya zama mace tana wani yanayi da ake cutar da ita, kuma cutar wannan ba za ta iya haƙuri da shi ba, addinin musulunci ya shar'anta ta fanshi kanta daga wurin mijin nan, ta biya shi abin da ya bata na sadaki, a raba auren.
Amin, amin. Mm. Mm. Sosai. Shikenan. Sosai kuwa.
Kaga wannan duka mafita ce addinin musulunci ya samar ma da ainihin mace.
Mm. Ya mace sosai.
Haka abin da ya shafi a auren sama da mace ɗaya.
Mm.
A da a jahiliya maza sukan auri mata bila adadin, kamar yadda ya zo a hadithin Ghailan ibn Salama, wani sahabi da ya musulunta, ya zo wurin manzo Allah sallam yana da mata 10, mata 10 Malam Usman.
Fiye iya yadda suke so. Mm. Mm. Subhanallah.
Sai manzo Allah sallam ya umarce shi da cewa ya saki shida ya bar guda huɗu.
Mm. Ya zaɓi guda huɗu. Mm.
To kaga addinin musulunci ashe tsari ya zo da shi, saɓanin yadda wasu suke tunani don me addinin musulunci zai shar'anta abin nan auren sama da mace ɗaya.
Mm. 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 Ka auren eh.
To menene ya fi a takaita shi da mata huɗu, ko ku a bar mata, a bar maza suna da yancin Su je su ta aure iya san ransu kamar yadda ake a jahiliya, ko kuma a basu su riƙa fita suna zuwa suna neman matan banza.
Mm. Sosai. Suna da ƙawaye da yawa amma kuma ba su da mata ɗaya.
Ka gani, su masu wancan rajin cewa addinin musulunci ya shar'anta auren sama da mace ɗaya, za ka ga suna da mata ɗaya amma kuma suna da ƙawaye 10, 30, 40 a waje.
Ya ƙawaye a waje da yawa. Allah ya sauƙa, Allah ya sauƙa.
To kaga ashe dai ba cinya ba kafa baya kenan.
Malam, ai ina jin wani karatu na wannan malamin addinai ɗin nan, Dr. Zakir Naik, yake cewa wato banda addinin musulunci babu addinin da ya ƙayyade yawan matan da zaka aura.
Na'am. Kwarai da gaske, sauran aka samu an ba ƙofar ne a buɗe.
Duk sauran addinan iya yadda ka ga dama kawai ka yi.
To ka gani, ashe addinin musulunci rahama ya zama ga 'ya mace.
Sosai kuwa.
Haka in ka kalla akwai dokoki da addinin musulunci ya shar'anta su wanda wasu a zahiri za su iya ɗaukan cewa takura ma 'ya mace ne, zaka mun hijabi da addinin musulunci ya shar'anta.
Eh.
Kaga a zahiri wasu suna ganin dan me za a ƙayyade mace a ce in za ta fita sai ta suturta jikinta. To amma alal haƙiƙa in ka kalla hijabi sutura ne ga 'ya mace, kariya ne gare ta.
To malam, lokaci ya riga ya kai mu, lalle ka ɗibo bayanai, lokaci kuma ya riga ya ainihin ƙare mana. Insha Allahu za mu kasance a shiri na gaba za mu ɗora. Masu kallon mu, ku kasance tare da mu insha Allahu a shirin mu na gaba. Naku ne Usman Abubakar Salih yake cewa mu zama lafiya har zuwa lokacin da Allah zai ƙara sada mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين. نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين.